Cikin mawakan soyayya na masana'antar fina-finan Kannywood akwai ƙwararru wadda suka ƙware da kalaman soyayya cikin waƙa, wadda masoyansu suna jin waƙar domin daɗaɗɗen kalaman soyayya da ke ciki. Cikin shekarar da ta gabata, wato shekarar 2020, akwai fitattun waƙoƙi wadda suka yi fice a shekarar, wadda za mu lissafa muku a cikin waƙoƙin soyayya na masana'antar Kannywood. Na biyar, Ɗan Alewa na Hairat Abdullahi. Hairat Abdullahi mawaƙiya ce wadda tauraruwanta ke haskawa a fagen waƙa fiye da kowace zabiya a yau. Kusan dukan waƙoƙin Umar M. Sharif tare da ita yake yin su, wato irin su Rariya da Mariya. A bana Hairat ta mai da hankali wajen shirya waƙoƙin nata na ƙashin kanta, kuma ta yi su da dama. A wannan karo sai ta canja salo, inda ta ɗauko wata tsohuwar waƙa ta wata mawaƙiya mai suna Altine Jibo wadda ta yi tashe kusan shekara 25 da suka gabata. Ta zamanantar da ita, sunan waƙar Ɗan Alewa. Da dama matasa 'yan ƙasa da shekara 25 ba su san waƙoƙin Altine Jibo ba. Hairat ta yi amfani da basira wajen zamanantar da waƙar, musamman yadda ta ɗauki salon waƙar babu canji, kamar waccan mawaƙiyar ce ta sake rera waƙar. Jama'a sun yi mamakin yadda Zabira ta jero wasu daga cikin jihohin Arewa kuma ta sako irin abincin da suke ci. Da dama sun so waƙar Hairat domin ta tuno musu wancan tsohuwar waƙa, waɗanda kuma ba su san waƙar ba sai su ji wani sabon abu ne Hairat ta zo da shi. Na huɗu, Makullin Zuciya na Umar MB. Umar MB fitaccen makiɗi ne wadda ya rikide ya fara waƙa. A yau yana ɗaya daga cikin mawaƙa da ke tashe a ɓangaren kiɗa da waƙa. Waƙar ta Makullin Zuciya ita ce mafi shahara cikin waƙarsa a wannan shekara. Fitaccen jarumi Adam A. Zango da jaruma Zulaihat Abdullahi, wato Zibirci, su ne suka hau waƙar, inda Saifullahi Safzo ya ba da umarni. Waƙar ta shiga ran mutane ne saboda irin aikin da aka yi wa bidiyon ta, domin jaruman sun ba waƙar hakinta. Har wani irin sabon salon rawan da aka yi wadda ke bin kalaman amshin waƙar, Umar da Hairat sun zuba kalaman soyayya masu daɗi ta yadda dole idan ka saurari waƙar sai ka sake saurare ta. Na uku, Shalelena na Abdul Diwan. Fitaccen matashin mawaki Abdul Diwan, wadda tauraronsa ke haskawa cikin matasan mawaka. A wannan karo ya rera waƙar soyayya mai suna Shalelena, kuma babu muryar mace a cikinta. Waka ce mai sanyaya zuciyar masoya wadda ya sa masoya ke matuƙar son ta, musamman mata. Mawakin ya zazzaga kalaman soyayya da yake nuna cewa ya yi wa masoyiyarsa ne. Waƙar ta yi tasiri a wajen masoya. Duk mace da ta saurare ta, in har ta fahimci kalaman mawakin, to za ta samu sanyin zuciya akan soyayyarta, domin waƙa ce mai ratsa zuciya. Na biyu shine Ciwon Idanuna na Umar M. Sharif. Ciwon Idanuna waƙa ce ta soyayya sansa wadda aka saka cikin fim ɗin Ciwon Idanuna ta darekta Aminu S. Bono, kuma Abubakar Bashir Mai Shadda ne furodusan shirin. Fitaccen mawaki shine ya fito a matsayin jarumin fim ɗin tare da Mariyu da Yusuf, kuma suka hau waƙar. Umar M.
Sharif ya rera waƙar ne tare da zabiyar da ya fi yin waƙoƙinsa da ita, wato Hairat Abdullahi. Umar da Hairat sun nuna ƙwarewa wajen zuba kalaman soyayya da shauki, wadda hakan ya taimaka wa waƙar wajen samun fice a social media, musamman wajen matasa. Ita ce kuma waƙar da ƙananan yara suke rera ta tamkar su ne suka ƙirƙiro ta. Waƙar Ciwon Idanuna ta samu masu kallon sama da miliyan 2 a tashar Umar M Sharif ta YouTube a cikin wata 8, wadda hakan ya sa ita ce ke bin Jaruma ta Hamisu Breaker Ɗorayi. Na ɗaya shine Jaruma ta Hamisu Breaker. Jaruma ce waƙar da ta fi fice da jan hankali a cikin shekarar ta 2020. Fitaccen matashin mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi ne ya rera ta shi kaɗai ba tare da muryar mace ba, kamar yadda yawancin waƙoƙin masana'antar fina-finai ta Kannywood suke. Mawaƙin ya yi amfani da kalamai masu ratsa zuciyar masoya, ya nuna ƙwarewa wurin tsara kalaman da dole duk wani masoyi da ya ji waƙar sai ta shiga ransa, saboda mamayar da waƙar ta yi a shekarar 2019. Yawancin mutane ba su san cewa Hamisu Breaker ya yi ta ne tun a shekarar ta 2019 ba. Ba ta yi fice ba ne har sai lokacin da gundayen bidiyoyin wasu matan aure suna rawar waƙar a gaban mazajensu a falukan gidajensu cikin shauƙin ƙauna suka fara yawo a social media da wayoyin mutane. Surutun da guntayen bidiyo ta haifar ne ya zaburar da mawakin ya yi sauri ya ɗauki bidiyon waƙar, wadda darekta Sanusi Oscar Fofotu ya bayar da umarni. Kuma ana gama aikin bidiyon aka ɗora waƙar a tashar mawakin ta YouTube. Cikin mako ɗaya waƙar ta samu masu kallo miliyan 1 a YouTube, wadda ba a taɓa samun wata waƙar Hausa da ta samu masu kallo cikin kankanin lokaci irin haka ba. Abun burgewa game da waƙar shine yadda masanin waƙoƙin Hausa Professor Sa'id Muhammad Gusau na Jami'ar Bayero Kano ya feɗe ta a kan gadon nazari daga farko har ƙarshen ta. Har zuwa yau ɗin nan waƙar Jaruma tana cikin zukatan mutane, domin za ka ji ana ta sanyawa a gidajen rediyo da wajen hira da cikin ababen hawa, kuma ba yaro ba babba. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗuminta.